An ce ka ce.
A daidai lokacin da aka ji shugaban jam'iyyar ADC a tare Najeriya, Sanata David Mark, na dafa dafa in dukan sauran jam'iyyu da ya ce jam'iyyar haɗaka ta ADC ce kaɗai ta zaɓen fidda gwani na gaskiya. Shi tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na Peter Obi, zaɓen da ya gabata da Babu Ahmad gaya wa duniya ke cewa da Atiku ya iya salon siyasa irin na Tinubu ta hanyar turo su taka takara, to da yanzu zaɓen shekarar 2027 nashi ne kuma zai ci ba tare da wata matsala ba. Sai da kuma duk da haka an ji ɗaya daga cikin wanda suka nemi tikitin taka takarar shugaban ƙasa a PDP a zaɓen da ya gabata a baya, Mr. Dele Momodu, na gaya wa duniya cewa maganar zaɓen da ke tafafa zaɓe ne tsakanin Atiku Abubakar da Bola Ahmed Tinubu, sauran 'yan adawa kawai rako za su yi a wannan ƙasa.
A kashan kashe dai, ganin matsalolin tsaron da ke kai kawo ya sanya ƙungiyar ƙwadago ta tare ƙasa da ƙungiyar ma'aikatan masana'antu sun game suna tabbatar da yunkurin shiga zanga-zanga. Da gefe guda shi Sanata Ali Ndumen Bare Barin Barna na APC ya bule na tabbatar cewa 'yan Najeriya fa sun fusata.
A daidai lokacin da ake ci gaba da yawo da yamuri din yaɗa labarin cewa Rabi'u Musa Kwankwaso na shirin barin jam'iyyar NDC saboda sauye-sauyen 'yan takarkarin da ya saka cikin jam'iyyar NDC da aka ce bai mai daɗi ba. Ƙungiyar Kwankwasiya ta magoya bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ta bulla tana gaya wa duniya cewa ita ma dai ta ga wani labari, amma za ta ɗauke shi a jita-jita ne har sai ta tabbatar da gaske tukuna. Sai dai kuma duk da haka wasu 'yan jam'iyyar APC sun fara zuga Rabi'u Musa Kwankwason da suka ce ya kamata ya kwashe ina shi ina shi kawai ya bar jam'iyyar baki ɗaya. Yayin da aka ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya fito yana gaya wa duniya cewa lokaci yayi a jingine maganar ɓangaranci da bambancin addini, a dinkari ceton Najeriya kawai lokaci guda.
Ganin togaciya da waigin da ake sawa shugabancin PDP ɓangaren Tanimu Turaki ya sanya ɓangaren ya samuke sun fara wasan dare. Da gefe guda limamin Kwankwasiya ya fula yana karaske kan daga karen da aka ce yana yi wa jam'iyyar NDC a rabe-raben mukamai da ta yi. Amma shi Wazirin Adamawan da ya kalli karɓo wasu al'ummar Bare Barin Barna mutum 361 ɓule na jinjina wa dakarun sojin. Da gwamnatin Borno ta ce ba wai kuɗin diya aka biya ba, fafatawa aka yi. A daidai lokacin da can jihar Zamfara wasu da ta mutum 50 da suka je sulhu da 'yan bindiga suka yi rashin sa'an aka dafe su.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkan mu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Litinin na 4268. Da alamu dai har yanzu tsuguna ba ta kare wa jam'iyyun tarayyar Najeriya ba saboda ci gaba da zaman zamewa da 'yan takarkarin da aka tika a ƙasa suke yi. Domin kuwa an hangi ita kanta ɗiya ga tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, Farfesa Iyabo Obasanjon, da ta nemi tikitin taka takarar gwamna a jihar Ogun cikin jam'iyyar APC, na gaya wa duniya cewa ta bar jam'iyyar kawai ta ƙara gaba. Iyabo ta ce da dai ta yarda da haɗaka da aka yi wajen tsere ɗan takara, amma bayan zama da tattake guri ta gane akwai kulumboto. A saboda haka ta zare jiki kawai ta bar jam'iyyar APC da ta ce akwai digiri digiri da ɗungushen da ta gani a ƙas. Ita kuwa jam'iyyar PDP fusgo kuma zaɓen tarayyar Najeriya ta yi zuwa gaban kotu game da irin wariya da ta ce tana nuna wa jam'iyyar biyo ba rikita-rikita da kuma hukuncin kotun kolin wannan ƙasa. Kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a tare Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sanata Adolphus Wabara shine ya jagoranci tafiya gaban kotun tarayyar Najeriya da nufin ganin babbar kotun tarayyar Najeriya da ke Abuja ta tilasta hukumar zaɓen tarayyar Najeriya saka shugabannin riko a matsayin sabbin shugabannin jam'iyyar PDP, biyo bayan zaman da ɓangaren Wabaran suka yi na cewa tunda an yi hukuncin kotun koli an warware zaɓen shugaban jam'iyyar PDP da aka yi a Ibadan, to dole ne kawai a kawo shugabannin rikon da shugabannin kwamitin amintattun suka ce ba za su amince kuma a ce wai ɓangaren Wike ne ke shugabanci ba. Masu karar dai sun hada da tsohon gwamnan jihar Niger Mu'azu Babangida Aliyu, da tsohon ministan labarin tarayyar Najeriya Farfesa Jerry Gana, da tsohon mataimakin.
Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa ɓangaren kudancin Najeriya Olabode George da tsaffin ministocin jam'iyyar PDP irin su Maryam Ciroma da Zainab Maina sun ce dole ne kotun ta duba domin tabbatar da ta ɗauki mataki wajen danka jam'iyya a hannun masu ita, ba kuma danka waɗanda su ma suka haramtaccen zaɓe ba. Game da irin kwarmato da kwaroroton kwashe kafa da 'yan Najeriya suke cewa gwamnatin Tinubu na musu na ta gayyara su saboda tsadar rayuwa kuwa, mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima aka je na gaya wa duniya cewa dama ai shugabanci sai da cizawa da ƙaƙabuwar kafa ƙarfi domin ƙoƙarin kwakule damuwar da ke damun 'yan ƙasa. A saboda haka ya ce shugaba ba yana zuwa ne ganin wai kawai kowa ya je na murna da shi ba. Sanata Kashim Shettima ya ce idan kana so kowa ya murna da kai, a ce kai mutumin kirki ne, to ka tafi kawai kai tallan kayan zaki, amma dai ba magana ta riƙe gwamnatin. Da Kashim Shettima ya gaya wa duniya a wannan rana ta Litinin a birnin Iko cewa ita gwamnati kawai ciza take ta hura domin ganin ta kawo sauyin. Da ya ce wannan kuma yasa Tinubu ya tunkuɗe tallafi a Najeriya kuma ya zo da tsare-tsaren da 'yan Najeriya ke kokawa. Game da maganar matsalar tsaron da aka tsinci kai tsamo-tsamo a Najeriya da take ta ƙara ƙaruwa kowa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu aka hanga yana gaya wa duniya cewa Najeriya ba za ta sallama ga 'yan bindiga ba, kuma dole ne a jinjinawa jami'an tsaron Najeriya a ƙoƙarin da suke na tabbatar da an tuge Najeriya daga dukkanin damuwa. Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa maganar fito na fito da 'yan ta'adda an riga an yi, ba gudu ba ja da baya, amma dai dole 'yan ƙasa su jinjinawa jami'an tsaron tare Najeriya da Bola Ahmed Tinubu ya ce su ke tunkuɗa kansu cikin dazuzzuka da ƙoƙarin kwakule dukkanin damuwa. A cewar Bola Ahmed Tinubu, ya zama wajibi da 'yan Najeriya su tsaya tsayi na mai daka wajen ganin sun mara jami'an tsaro baya, kuma a sani yaƙi da 'yan ta'adda ba wai yaƙi ne na jami'an tsaro su kaɗai ba, sai an yi taron dangi wajen ganin an gaya wa jami'an tsaro dukkanin bayanan sirri domin taimakawa a tuttuge matsalolin da ke dama ruwa a wannan ƙasa. Tuni ma dai maganar matsalar tsaron ta sa an hangi ɗan masarjan tare Najeriya Sanata Ali Ndume na danno da bayanin cewa lokaci yayi kawai a tabbatar da an ɗauki dukkanin mataki na kawo ƙarshen ƙungiyar Boko Haram da ya ce yanzu fa tana ɓalla ɓarna arewa maso gabashin Najeriya. Da Sanata Ali Ndume ya ce shi abin da yake ganin ya kamata kawai a gaya wa ƙasar Amurka cewa ana gayyatar ta kan tsaunin nan na Mandaran da ke jihar ta Bare Barin Borno, da ya ce dajin Sambisa da tsaunin Mandara fa suna buƙatar jami'an tsaro, kuma sojojin Amurka ya kamata ne kawai su zo su yada zango domin tabbatar da sun bibi 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram da ya kamata a markaɗe su, da ya ce shi kam in ta shine ya cancanci a gayyaci Amurka ta zauna a wannan tsauni don kawo ƙarshen matsalar tsaron a yankin arewa maso gabashin Najeriya baki ɗaya.
Da Najeriya da yango Sanata Ali Ndume na Bare Barin Barna yana ƙarin hasken cewa kamata ya yi dutsen nan na Mandara da ke Bare Barin Barnan kotun Amurka kawai ta dafe ikon shi zai taimaka, domin duci ne da ke tattare 'ya'yan ƙungiyar zubiyar da suke kai kawo da ƙara ta'addanci da yawaita ne a Bare Barin Barna cayi. Kana sha'aninka ga tikitin takara na APC a hannu, ga faɗin gaskiya gomai ɗajin da Ali Ndume. In ba dan sanin ƙarfin ƙwanjin ƙurƙunka a hannun al'ummar Bare Barin Barna ba, da tuna an sagale wannan mukami naka da kake gurguran shugaba Tinubu ka siddan. Amma goma menene ɗan Najeriya je ya san me ya taka. Ya san ya yi gurguru gwamnatin, ga kuma tikitin shi a hannu na takarar kujerar majalisar dattaban Najeriyawa. Tsayawa yake tsayi na mai daka wurin faɗin hali da yanayi da talakan Najeriya yake ciki. Ala da ya fi da ayi ga rogon jiɗa Najeriya, amma lamarin dai yana nema ya gagari kundila daɗa. Allah dai shi kyauta.
Daga mazaɓar ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya Funtuwar Ɗanduman jihar Katsina kuwa, jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Funtuwa ne bayyana na gaya wa duniya cewa al'ummar Funtuwar Ɗandume fa su fito domin rungumar ɗan takarar masu wakilan tarayyar Najeriya Alhaji Aminu Nasiha, da ya ce sun ga nasiha da nasibi a tsarin shi domin ya fara taimaka mutane tun kafin cin zaɓe. Har ma jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Funtuwa Alhaji Sale Usman Kurku na koro bayanin cewa babu wani dalili da zai sa ba za a goya baya ga Alhaji Aminu Nasiha da yake ta raba taki da tallafi ga al'umma tun kafin lashe zaɓe ba.
Abin da ke tare da cikin wannan shiri na kai, na zo in zabarar da mutanen karamar hukumar Huntuwa da Ɗandume wani abu da ya same mu na alheri, wanda Allah ya kawo mana ɗan takara wanda ake cewa Alhaji Aminu Nasiha, Wanda zai wakilci Huntuwa Ɗandume, wanda ya yi abin da har yanzu a ɗan takarar da ke jihar Katsina, ko na APC ko na PDP ko na kowace jam'iyya, ban ji mutum ɗaya wanda ya yi irin wannan abin da ya yi ba. Na ɗaya, ya ba mu taki kowane akwati akwati buhu goma goma, yanzu kuma ya zo ya ƙara mana kowane akwati buhu goma goma. A matsayina na daraktan kamfen shi na ƙaramar hukumar Funtuwa, a yanzu muna nan aje da taki wanda za mu raba buhu 4,500 Huntuwa Ɗandume. Kowane akwati za mu ba su buhu goma goma yuriya. Saboda haka ina kira da mutanen ƙaramar hukumar Funtuwa da Ɗandume su zaɓi jam'iyyar PDP, su zaɓi Alhaji Aminu Nasiha. Zai yana taimaka masa tun kamun ya zo ya zama ɗan takara. Idan Allah ya zama zaɓaɓɓe, idan Allah sa aka zaɓe shi, ka ga nan kai dai ba mu san irin alherin da zai kawo mana ba.
Ka ce a baya ya riƙe, ya taɓa riƙe wata mukami ne na siyasa a baya, ko yanzu ne ya shigo harkan siyasa?
Ko kansila ni ban taɓa jin yayi ba. Bai yi kansila ba, bai ciyaman, bai dan majalisa ba, amma ya yi aikin da wanda suke kan gado ba su yi ba. Saboda haka kuma shi ƙarƙashin Yakubu Lado Dan Marke, mu a Tudun Iya ya taimake mu, ya ƙara taimakon mu, musamman wani a Alhaji Sunusi Wali, sakatare na karamawa na jam'iyyar PDP na jihar Katsina, ya kawo mana makaranta, saboda mu muna tsallaken yamma ne, muna tsallaken gabas, makarantar muna tsallaken yamma, yaran in za su tsallaka mota na buge su. Muka yi kwamfilin, Allah ya taimaka, wannan ba Allah ya zo gina mana makaranta a tsallaken yamma, ya zo ya mana kwalta, kuma Allah ya kawo yanzu ga kanin shi kuma ya zo yana yi mana abin arziki. Saboda haka mu dole ne insha Allahu rabbi, in Allah da ina ba da shawara mutane su zo su zaɓi jam'iyyar PDP, ita ce mahita, ita za ta taimaki mutane, ita za ta taimaki al'umma. Kuma akwai wani tsari matsayina na daraktan kamfen nashi da muke yi tare da shi, kowane akwati za mu ɗau mace 50 za mu taimake ta da jari da abin sana'a.
To shi wannan ɗan takara naka da kake ƙoƙarin da tallata shi, a wata kujera ne yake nema a halin yanzu?
Yana neman Huntuwa Ɗandume.
Majalisar tarayya kenan.
Majalisar tarayya, constituency Funtuwa Ɗandume.
To mene kiranka ga al'ummar mazaɓar Funtuwa da Ɗandume?
Ina kira ga al'umma idan su ya waye, yanzu ba jam'iyya ake zaɓe ba, mutum ake zaɓe. Mutumin da ya taimake ku, ku taimake shi. Wannan mutum ya zo da niyyar alheri, ya zo da niyyar zai taimaki mutane. Saboda haka mutane su taimaki kansu, su zaɓe shi ya zama zai ci gaba da taimakon su insha Allah.
Daga ƙarshe.
Eh, na'am.
Mene fatan ka ga jam'iyyar PDP a yankin Funtuwa da Ɗandume?
Ni ina fata a zaɓi jam'iyyar PDP daga mataki na ward har ya zuwa mataki na state har ya zuwa mataki na ƙasa. Allah ya zaɓa mana abin da za mu zauna lafiya, mutane su zaɓi zaman lafiya. Dan jam'iyyar PDP in Allah za ta kawo abubuwa na ci gaba, na kare talauci, kare hitintunu, in Allah za a samu sauƙin matsalar rayuwa.
Jami'in huɗa da jama'a na jam'iyyar PDP a karamar hukumar Funtuwan jihar Katsina, Alhaji Sale Usman Kurku kenan, lokacin da yake koro bayanan tabbatar da an tafi tare da ɗan takarar majalisar wakilan tarayyar Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar PDP a mazaɓar Funtuwar Ɗandumen jihar Katsina, Alhaji Aminu Nasihan, da ya ce Nasiha na da nasibin tabbatar al'umma ana tare domin ya fara tallafa al'ummar tun ma kafin ya lashe zaɓe.
To sai dai can a gefe guda ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar nan da ƙungiyar ma'aikatan masana'antu na dai suka game suna tabbatar da cewa irin matsalolin tsaron da ke ci gaba da kai hari wa al'ummar Najeriya ya sanya dolen dole a cewan Jo Ajaero za mu shiga cikin zanga-zanga da tada tambotsan matsalolin tsaro da ke faruwa a wannan ƙasa. Joe Ajaeron da ke magana a Geneva na Switzerland ya ce dolen dole za mu zo mu yi dukkan mai yiwuwa na tabbatarwa da duniya cewa ba fa za mu na hali da yanayi da aka kutsa al'ummar Najeriya a ciki na matsalolin tsaro ba. Waɗannan hali da yanayi da aka kutsa 'yan Najeriya fa yana nunar da gazawa na shugabanci. Za kuma mu dawo a yi dambarwa wurin tabbatar da ganin cewa an yi zama aka mafi karanta albashin da ba za mu karɓi naira 70,000 70,000 da gwamnati tarayya take biyan ma'aikata ba. Amma dai za mu fara zaman tattaunawa a watan Yuli shekara mai zuwa domin tattauna matsalar da suka shafi mafi ƙarancin albashin da muke fatan a ƙara wa ma'aikata, domin kuwa suna fama da yanayi a wannan ƙasa. Shi kuwa Sanata Ali Ndume ƙarin haske yake na cewa Najeriya fa da 'yan Najeriya suna cikin fusata da yanayin da gwamnati shugaba Tinubu take jan ragamansu. Amma dai a cewa shi waɗannan lamura lamura ne da za a iya gyara su. Amma idan shugaba Tinubu yana son a gyara, za a gyara waɗannan matsaloli. Kuma muna fatan a gyara matsalolin tun kafin lokaci ya ƙure, domin da 'yan Najeriya suna yi mana kallon hadarin kajin da nan ba da jimawa ba.
Za su yi mana hukuncin fada zai zamo da na sanin da ba za mu iya gyatta shi ba. To can daga gunduman Tukur-Tukur na karamar hukumar Zaria kuwa, wani kusa a jam'iyyar APC ne kuma na hannun daman Iyan Zazzau da Abbas Tajuddin. Zahardin Abubakar ya zare jiki daga APC ya dira cikin jam'iyyar PRP da ya bula yana girke dalilai da suka sanya ya buga 'yar gala-gala.
Sunana Zaradin Abubakar Telex daga gundumar Tukur-Tukur, Zaria Local Government. Abin da ke tafe da ni, zan yi resigning daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PRP.
Me yayi zafi? Ana ganin kuna da kujera a matakin tarayya da jiha.
To alhamdulillah, wancan satin na fito na yi magana game da irin ayyukan da gundumar Tukur-Tukur take nema a Tudun Jukun, abin da ya shafi tituna da ayyuka, sai dai mu ga ana yi a wani waje. To abubuwan nan mun ga har yanzu ba a ɗau wani action na a zo a duba wannan aikin ba, na mu gane cewa sun ji kira a kai. To shi yasa mu kusan 3,000 za mu koma PRP.
Me kuka hango a cikin PRP nan?
To alhamdulillahi, babanmu tsohon speaker na jihar Kaduna, Alhaji Aminu Abdul Fatah, shine zai yi takarar gwamna a jam'iyyar PRP. Muka ga dole gida ta goya mai baya, ta nuna mai so, mu ga ya anshe mu a jam'iyyar PRP. Muna nan muna shirin bikin ansanmu da izinin Allah.
Ana ganin fa a tafiyar APC nan ka kai wani mataki musamman a gidan sifikan ƙasa gaba ɗaya, kuma a ji kawai zaka bar jam'iyyar gaba ɗaya. Wancan tafiyar ta gidan iya ita ma ka bar ta kenan?
Na batta, insha Allah zan rubuta musu resignation letter na cewa duk abubuwan da nake amfana na fita daga jam'iyyar APC, a dakatar da shi.
Duk wata fa akwai abin da ake baka a gidan iya.
Wannan haka yake, mun fito mun yi godiya a wancan lokacin na irin abubuwan da ake yi mana da al'umma muka yaba. To ba wulakanci ba cin mutunci, za mu fita za mu koma PRP.
Kuna da wani tanaji da kuka idan kuka shiga PRP nan ne?
Eh to, tanajin mu ne, babanmu ne ya fito, kuma muke so gida ta nuna mai uba ne, a fito a bashi ɗimbin ƙuri'u masu albarka na jam'iyyar PRP. 23 local government ɗin nan za mu shiga, za mu fita da izinin Allah, mu ga ya kawo ƙuri'u masu muhimmanci wanda za a ci zaɓe.
Illa dai za a ce wani abu ne faru da kai a gidan speaker da har ka bar gidan kuma ka bar jam'iyya gaba ɗaya.
Ni wallahi abin da ya faru shine rashin yin aiki a gundumar Tukur-Tukur Tudun Jukun, abin da ya shafi hayin Usama, layin Zamfara da anguwanmu inda muke Telex da wajajen nan cikin gabarin nan na gundumar Kufena. Akwai abubuwa, wannan kujeran speaker ɗin nan mutane ba su san muhimmancin ta bane. Inda mutane sun san muhimmancin ta, roƙo aiki za a dinga tafiya ana yi. To sai ya sauka za a zo a bar al'umma cikin baƙin ciki da takaici.
Ba fa kai kaɗai bane a Tudun Jukun ɗin nan wanda kuke gidan speaker nan, sauran duk wanda irin wannan magana sai kai.
Eh, akwai ciyaman ma party na gundumar Tukur-Tukur, shi ma dan Tudun Jukun ne. Akwai chairman project na shi mai gida TJ Jamilu Ilyasu, duk yan Tudun Jukun ne, duk muna tare da su a nan gidan mai gida. Amma me mu mun ga illar da aka mana ne, duk zaka ji abubuwa ana ta yi a cikin gari, wajen gari, ba abin da aka yi wanda mu za mu gane cewa speaker ya yi wani abu. To shi yasa mu gwamma mu fito mu gaya ma al'umma cewa mu mun haƙura da abubuwan da muke samu a gidan speaker, saboda abubuwan da ya kamata a yi ma al'umma tun 2011 muke wannan siyasan, tun kafin ya tafi majalisa muke tare da speaker. To shi yasa kawai yanzu muke so mu aje ta mu huta mu koma PRP, jam'iyyar nasara.
Za a yi tunanin me yasa baka zauna da abokananka wanda kuke gidan speaker nan, wanda suke gundumomin da suke wajen ba, ku shawara kafin ka irin wannan fitan burtu haka?
Wallahi har ciyama na jam'iyya na Tukur-Tukur na kira shi, na kira shi vice in shi, na kira steering committee, Balarabe Shehu, duk na kira su, na sanar da su cewa to mu ga manufanmu. Suka yi mana addu'a Allah ya ba mu sa'a, muka ce amin.
Kamar a ƙarshe kana son ka nuna cewa ba maganar kishin aljihunka bane kawai a gaban al'ummar gundumar Tukur-Tukur kake kallo da ta da na Kufaina.
Wannan shine kawai abubuwan da nake samu, alhamdulillahi, na gode, ba cin mutunci, ba zagi, ba komai, za mu haƙura da jam'iyyar APC.
Jigon jam'iyyar APC Tukur-Tukur a ƙaramar kumar Zariyan da ya koma jam'iyyar PRP, Zahardin Abubakar kenan. Yake ci gaba da tilawan tabbatar da dalilai da suka sanya ya fice daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PRP. Da coshi dai nan ne yake ganin cewa za ta fishe shi, shi ya sanya ya ɗauki mataki.
Sai kuma ci gaba da bakin baje bayani domin gaya wa al'umma salon mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da Galadimar Ruwan Zazzau, Dafta Jafar Sa'id ya fara cikin shirin An Ce Kace a makon jiya. Galadimar Ruwan ya gaya wa duniya cikin tattauna da aka da shi cewa matsin lamba da matsin rayuwa da ake gani na tattalin arziki a Najeriya wani abu ne da yake da abubuwan luran da ya kamata 'yan Najeriya su lura. Da Galadimar Ruwan ya ce da irin matsin lamba da matsin rayuwar da ake gani a salon gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, akwai alamun hanyoyin bulle wanda ya ce tana farashin abincin da ya cire lokacin da aka cire tallafi yanzu ya dawo rabin da ya ce sana hankali da za a ga haske.
To, a magana ta sahihin gaskiya shine ba mu kuma ce kaman a halin yanzu babu abin da muke kira frictions ko matsaloli na rashin tsaro da kuma a cewa reforms nan, kamar yadda na faɗa, ba su jawo a rashin jin daɗi ba economy. Amma idan muka tsaya muka duba, za muka cewa misali daga lokacin da shugaba Tinubu ya ce ya yi cire subsidy, an yi devaluing naira, mu tuna 'yan Najeriya cewa sai da buhun shinkafa ta kai 120,000. A yau shinkafa ta dawo 50,000. Wannan ya kamata ya dan nuna mana wani abu. Duk da na san da cewa ana kuka cewa ai manoma suna kuka kaza kaza, to ai ita dama shi sha'anin business da kuma ita gwamnati in za ta ɗauki decision, ba wai tana duba wani ɓangare ba ne ta ƙi mai wasu ɓangare. A'a, akan ɗauka ne in the overall interest, wato domin dukkan mutanen ƙasa su ci gaba. To wannan magana ta ɓangaranci da ake cewa da ya zo, to yanzu misali bari in kawo misalai guda biyu. An yi mana, ya yi mana launching abin nan da ake kira Sokoto Badagry Super Highway, wanda yake ba a taɓa samun kusan irin shi ba a nan West Africa idan Allah ya sa aka gama shi. Daga Sokoto ba zuwa Badagry Super Highway, hanya ce za a yi ta sambal tun daga Sokoto har zuwa Badagry. Ka duba irin kasuwancin da za su faru a wannan. Muna fata kuma idan Allah Ubangiji ya sa aka yi wannan abu, mutane za su samu aiki, musamman matasanmu da sauransu. To sannan kuma duk waɗannan abubuwa da muke facing na insecurity da sauransu, kar fa mu mance cewa ba lokacin Tinubu suka fara ba. Tun daga kafin Obasanjo ya zo har zuwa lokacin da Obasanjo ya zo, har Obasanjo ya sauka, har zuwa lokacin da Umaru Musa Yar'adua ya zo, har shi ya sa ma Umaru Musa Yar'adua su tuna da abin da yana faruwa a Niger Delta, har yi wannan Presidential Amnesty International, Presidential Amnesty International da aka yi lokacin Goodluck Jonathan. Haka nan abin ya tsamari, babu da abin da ba a yi ba. Babu wata gwamnati da za su koma ta riƙe hannunta kawai tana kallon ana lalata, ana mata zagon ƙasa, ko ba haka ba? Haka zamanin Buhari nan muna nan, hatta jirgin ƙasa fa daga Kaduna zuwa Zaria sai da aka yi mishi. To ai ba wata gwamnati da za ta ji daɗi a ce ana kallon wannan abun. Kuma yanzu an lura ba a arewa ba ne kawai ke faruwa, ba a Najeriya ba ne kawai yake faruwa, ba a Afirka ba ne kawai yake faruwa, matsala ce ta shafi duniya, sai dai kowace irin ƙasa da irin nasu. Kamar misali hujjan da Buhari ya bayar cewa tun daga lokacin da aka kashe Libya, a shugaban ƙasar Libya Gaddafi, mutane sun samu weapons, wato makamai marasa daɗi da suka shiga hannayen mutane, shi yasa ake ƙoƙari aka kare waɗannan abubuwa, ko ba haka ba? To abubuwan da ake amfani da su kenan. Amma kuma gwamnati yanzu duba kamar NSA, abin da yake faɗa, yana gaya min wani da cewa wallahi shi har bacci yakan gagare shi kan irin abubuwan da suke faruwa. To mu dawo kuma kan mu magana mu na arewa da ake ta kuka. Arewan nan Allah ya yi mana abubuwa da dama. Yanzu idan ka ɗauki Sokoto, Zamfara da Kebbi, ka kuma koma can a North Central, ka koma Borno da Yobe, irin ma'adanan da muke da su tsakanin uranium da diamond da other mines da muke da su. Duba Sokoto da Zamfara inda muke da gold. Duk idan misali an samu kwanciyar hankali, aka samu aka juya su, mutane suka da kasan waje suka zo suka sa jari, waɗannan abubuwa ne da za su taimake mu. To amma saboda challenges da muke facing, abun ya kasa yiwa haka. Amma dai gwamnati tana bakin kokarinta domin a samu a shawo kan waɗannan matsaloli. Kamar misali kuma ni na sha kira ga gwamnati mu a nan Kaduna kawai muna da cibiyoyi na gwamnatin tarayya guda biyu ko uku da nake tunanin ni na yi magana a kai, na sha magana a kai, Allah bai sa, amma don amfani da wannan dama in ƙara kiran gwamna Uba Sani domin ya jawo hankalin shugaban ƙasa. Akwai binciken da muka yi, muka tabbatar da cewa akwai federal government agencies guda uku wanda idan aka yi deploying ɗinsu, aka yi amfani da su ta yadda ta dace, za ta munan arewa gaba ɗaya za mu samu arzikin da ba a tunani, musamman munan jihar Kaduna da kuma ƙasan gaba ɗaya.
Galadimar Ruwan Zazzau Dabta Jafar Sa'ad kenan lokacin da yake ci gaba da murgino bayanai Akan salon mulkin gwamnatin Tinubun da 'yan Najeriya ke kokawa cewa akwai matsin lamba na tattalin arziki da damuwa na rayuwa, da kuma maganar matsalar tsaron da ya ce akwai abubuwan da ya kamata a yi la'akari da su.
Tusa dai daga ci gaba da rikita ta rikitan shugabancin jam'iyyar PDP, rahotanni dai suka hango ɓangaren Nyesom Wike suna wasa suna dariya wa ɓangaren Tanimu Turaki, musamman ma dai rashin samun dama na hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan da take ba da wani dama na wasu lambobin da za ka iya amfani da su wurin tura tawagan 'yan takaranka. Da kiri da muzu a cewa mai magana da yawan Nyesom Wike Lere Olayinka. Ɓangare na Tanimu Turaki fa sun tattaro tawaga 'yan takarkarin, amma sun gaza samu waɗannan lambobi. Lere Olayinka ya ce abin dariya ne dai, domin kotun kolin tarayyar Najeriya tun a 30 ga watan Afrilu ta ruguje gangamin badin da ya kawo su Tanimu Turaki, amma ke madagazin makalkale suna neman su yaudari 'yan takarkaru da cewa suna da daman ba da takara. Gashi na ƙarshen ƙarshe dai maganar takaran fa ta riga ta sha ruwa, domin kuwa ba su da daman da za su shiga yanar gizo hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa domin girke jadawalin 'yan takarkarin da suke ɓangaren su. Shi kuwa limamin Kwankwasiya na NDC da Rabiu Musa Kwankwaso ne da ɓule yana ƙaryata raɗe-raɗin cewa wai suna ba ta kashi da jam'iyyar NDC wurin rabon mukaman da kiri da muzu aka mai danna danna wurin rabon mukaman. Da coci dai ba haka abin yake ba, amma dai tuni alƙalin maki na da cewa an yi danna danna wa Rabiu Musa Kwankwason wurin rabon mukamai a jam'iyyar. Da ma dai mukamai da suka haɗa da na takarkarin da Hussein Isa Mai Riga, jagoran jam'iyyar NDC a jihar Kano. Ya bula yana ƙarin haske cewa an yi gyare-gyaren da kaso 60 ne da kaso 40 wa tsaffin 'ya'yan jam'iyya. A daka ba za mu ce wai an yi danna-danna wa 'ya'yan Kwankwasiya a rabon mukamai ba. Can ko a gefe guda, al'ummar Bare Barin bar na mutum 360 da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su ne dai suka samu sa'ida da salama a Litinin nan, bayan da 'yan ta'addan suka sako su, har ma aka zo gwamnatin Borno tana tabbatar da cewa ba mu ba da ko ahu ba. Sojoji ne kawai suka yi ba ta kashin karɓo waɗannan mutum 360. An dai juwo jagora kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na ADC Atiku Abubakar yana jinjina wa karɓo waɗannan mutane 360 da ya ce wannan dai abin ayaba ne, domin kuwa waɗannan al'ummomi yanzu za su samu sa'ida da shan iskan ci gaba da gudanar da rayuwarsu. Dama dai 'yan ƙungiyar sifiyan Boko Haram da dai suka tattari waɗannan al'umma mutum 360 a yankin Ngoshe da ke jihar Borno da suke wurin su tun a watan Maris, sai wannan lokaci da aka sako su. Cama dai jihar Zamfara, rahotanni da yake nunar da cewa wasu dattawa a jihar Zamfaran mutum 50 waɗanda suka je domin jagorantar sulhu da 'yan bindigan daji daga yankin Magamin Ɗiɗɗi da yankin Magamu Faru na ƙaramar hukumar Maradun a jihar Zamfara aka yi garkuwa da su. Jagoran 'yan bindigan Jammo wanda ke kula da wanda ke jagorancin dajin Mun Tsira a ƙaramar hukumar Maradun shine ya sace waɗannan dattawa guda 50. Tuni shugaban ƙaramar hukumar Maradun, Honorable Bello Dosara, ya bula yana tabbatar da cewa hakika fa an sace waɗannan dattawa mutum 50, domin kuwa sun je su yi wannan sulhu da jagoran 'yan bindigan daji ne ba tare da sanin hukumomi ko jami'an tsaro ba. Amma dai tuni rahotanni daga shugaban ƙaramar hukumar ke da cewa an sako mutum 11, sani da mutum 39 suke riƙe a hannun 'yan bindiga.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, shugaban jam'iyyar haɗaka ta ADC, Sanata David Mark Akanga, yana dafa dafa in dukan jam'iyyun adawan da ya ce ya kamata a gaya wa duniya cewa jam'iyyun da ke Nigeria dai sun yi zaɓen fidda gwani, kowa ya gani. Amma idan ana magana ta zaɓen fidda gwani na gaskiya ta tsamo mutane za su iya lashe zaɓe, to jam'iyyar haɗaka ta ADC ta zaɓe na gaskiyan da kowa ya gani mararatan na karɓuwa. David Mark da ke danno da wannan bayani lokacin da 'yan wakilan tarayyar Najeriya da suka lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ADC suka mai ziyara ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisa Abdulsamad Dasuki, ya ce dole ne a gaya wa duniya cewa jam'iyyar ta ADC dai ta yi tsari ne na tsamo waɗanda za su iya lashe zaɓe, kuma ita Ta yi zaɓe na tsarin da in an shiga kundin tsarin mulki za a ga cewa ta bi dukkanin tsarin da aka tsatsafo da shi wajen zaɓo ɗan takara, kuma bata taka wata ka'ida ba. Wannan kuma bai hana magoya bayan Sanata David Mark zuba zanga-zangar zungurin babbar kotun tare Najeriya game da shari'ar da ke gudana tsakanin Nafi'u Bala da David Mark ɗin akan rikita-rikitar jam'iyyar ta ADC ba. Masu zanga-zanga a wani rana ta Litinin a babban birnin tare Abuja dai sun zagaye ita wannan kotu, suna wake-wake tare da gaya wa duniya cewa da gangan Nafi'u Bala kawai an turo shi ne don dama ruwa, kuma kotun tana laku-laku wajen ganin an karya gadon bayan jam'iyyar haɗaka ta ADC. Da masu zanga-zanga suka ce lokaci ya kawai a yanke hukunci, a tabbatar da an bibiyi tsarin da zai taimaka wajen ganin ba a kashe harkar adawa a Najeriya ba. Kudaki kuma duk da damuwar da 'ya'yan jam'iyyar ADC ke da ita kan waɗannan ƙararraki da shari'a da ake a gaban kotu, wasu manya-manyan 'yan ƙasa suna ganin zaɓen shekarar 2027 ma zaɓe ne tsakanin Alhaji Atiku Abubakar kawai da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Har ma suna cewa a daina duk wata maganar jam'iyya, idan ma akwai wata jam'iyya ko kuma ɗan takarar shugaban ƙasa mai ƙarfi irin su Peter Obi, to sai dai ya zo na uku a zaɓen, amma dai ba magana ake na wani wanda zai ƙetare tsakanin wannan mutane guda biyu ba. Mr. Dele Mamudu ɗaya ne daga cikin wanda suka nemi tikitin taka takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 cikin jam'iyyar PDP, kuma marubuci magoyin bayan Alhaji Atiku Abubakar, da ya ce magana ake kawai ta 'yan takarar shugaban ƙasa guda biyu, Alhaji Atiku Abubakar da Bola Ahmed Tinubu, da ya ce duk wani ɗan takara a kowace jam'iyya ma yake kawai rakiya zai yi da kuma ɓata ƙuri'a, amma maganar zaɓe a cikin mutum biyu ne kawai za a ayyana shugaban ƙasa. Duk da wannan ikirari kuma an ji ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na Peter Obin a zaɓen da ya gabata, Sanata Datti Baba Ahmad, na gaya wa duniya cewa a gaskiyar magana yana ganin Alhaji Atiku Abubakar ɗin ya riga ya taka tarkon, da ya ce da ya haƙuri irin yadda Tinubu yayin da ya dinga tura 'yan takara lokacin taka takara, to da shi ma Allah ya kawo mishi nashi sabon tsarin ta yadda zai zama shugaban ƙasa cikin salin alin ba ta da matsala ba. Datti Baba Ahmad da ke tattauna wata kafar talabijin ya ce abin da ya bayyana kirikiri a Najeriya shine Sanata Bola Ahmed Tinubu ya dinga tunkuɗa 'yan arewa suna taka takara lokacin da aka dawo da dama arewa, bai taɓa taka takara lokacin da ya kamata ɗan arewa ya taka takarar shugaban ƙasa ba. Wannan kuma shine abin da Datti Baba Ahmad ya ce ya kamata a ci Alhaji Atiku Abubakar ya yi lokacin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karkare wa'adin shi, aka ce mulki ya koma kudancin Najeriya. To da ya mara wa Peter Obi baya, to dole ne Peter Obi kawai idan ya karkare waɗannan shekarar 2027 da ake shirin ganin an fita fagen fafa ta zaɓe. To Alhaji Atiku Abubakar ko za a ba wa tikitin taka takara, kuma shi zai lashe zaɓe domin jam'iyyar shi ke mulki a ƙasar. Da Datti Baba Ahmad ya ce Atiku Abubakar ɗin ya gaza haƙuri ne kawai, duk wani zaɓe sai ya taka takara, wanda wannan kuma ya ce yana mai illa matuƙa. Sai dai fa shi ma Peter Obi yana fama da nashi hayakin cikin gida biyo bayan raɗe raɗin da ake cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara rawar kan ficewa daga jam'iyyar, duk da damar da aka bashi da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC da Peter Obi ke mata takarar shugaban ƙasa. Domin rahotanni sun ce a 'yan jam'iyyar NDC a jihar Kano sun yi wani ƙorafi inda ake ta zargin cewa an yi sauye-sauyen 'yan takarar da aka zame sunayen 'ya'yan jam'iyyar, 'ya'yan Kwankwasiya magoya bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwason da ake ta cece kuce. Sai dai kuma ƙungiyar magoya bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwason da ake kira Kwankwasiya ta bayyana tana gaya wa duniya cewa ita ma ta ga wannan sanarwa da labari da rubutun da ke ta yawo a yanar gizo, amma dai za ta batta a cece kuce da raɗe-raɗi ko kuma gulmammakin 'yan siyasa, domin a hukumance bata ga wannan abu a rubuce ba. Amma dai wannan labari kawai yawo yake da 'yan Kwankwasiya suka ce idan ta tabbata to akwai abin da su gaya wa duniya baki ɗaya. Sai dai kuma duk da rashin tantance tantagare wannan bayani, an hangi a 'yan jam'iyyar APC irin su tsohon mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, wato Bashir Ahmad, na gaya Rabi'u Musa Kwankwason cewa idan NDC ba daɗi kawai ya fice ya ƙara gaba. Bashir Ahmad da ya ɗare dandalin shi na Twitter wato X a wannan rana ta Litinin ya ce Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso dai ai yana da gayya, kuma tunda dai ya lakanci jam'iyyar ta NDC tana neman ganin ta tsinka mai jaka a jihar Kano, to ya fice kawai ƙara gaba maimakon tsayawa a cece kuce. Da wasu ke ganin wannan ziga ce kawai ta 'yan jam'iyyar APC da ke neman rikirkita jam'iyyar NDC da ake ganin dama tana fama da ta taburza. Tuni dai aka hangi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC a tarayyar Najeriya Peter Obi ya fito yana ga Najeriya cewa a gaskiya ya kamata a jingine maganar ɓangaranci, saka kabilanci da kuma bambancin addini domin tabbatar da an tattagi Najeriya zuwa tudun mun tsira. Peter Obi da ya fito dandalin shi na X wato Twitter a wannan rana ta Litinin ya ce akwai damuwa matuƙa da ake jingina dukkanin ta'addanci ga Fulani. Yana mai cewa akwai Fulani na Allah bayan Allah da ba matsala suke da shi ba. Da cewar Peter Obi, a fito a ɓata wani jinsi ko kabila wani abu ne da ya ce shi ma ya sha wuya shi a baya, domin ana kallon shi a matsayin ɗan kabilar Iban, da ya ce duk wani zunubi da ɗan kabilar Ibo ya yi kawai sai a liƙa wa dukkanin 'yan kabilar Iban. Ya ce wannan kuma ba ƙaramin abu ne da ke lalata al'umma kamar da aka gani a ƙasar Amurka, da dole aka tunkuɗe dukkanin damuwa a irin wannan tsari ba. Peter Obi ya ce ta'addanci da barna dai bata san kabila, addini.
Addini ko ɓangare a wannan ƙasa ba. A saboda haka ya kamata idan an samu ɗan ta'adda kawai a kira shi da ɗan ta'adda, ba a kira shi ɗan Fulani ko ɗan ƙabilar Ibo ko Bahaushe ko wani ƙabila ba. Yana mai cewa ya lokaci ya yi kawai Najeriya su dunkule domin tabbatar da sun tunkuɗe dukkanin abubuwan da ke damar ruwa a ƙasar baki ɗaya. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse murafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 356 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Samfan Bego ɗauki aikakkiyar rubutacciyar wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa ta yi kate tama ga ɗiyan daman karen tsiyan hauro biya na RPC a zaɓi sankan na gwanaye. Yan RPC ga sun shiga galgalabanti da kwarfiyar innazu babba da jakayin gwamma inainayin hauro biyawa. Sai su bala da sakala da suke da birkiɗan bauɗaye. Ina ga hauro biyawa a zaɓi sankan dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Za a ga murguɗan murɗai na su farfesun a fita na hauro rana aiki ga rashin ta idanya. Harobiyawa namu, ku kwadalle idanya, ku ashe haurora idan aka miko, ku yi tintintinin shekarai yau huduwa, za a jiye bonin baɗaɗa, utan kala an kar da an karkara. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.